Bismillahirrahmanirrahim. Safiya babi na 15. Kin butulce min, kin butulce wa Allah, kai canki da rashin tawakkali, Safiya. Ya ja motar a hankali kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki suka ci gaba da tafiya. Har suka shiga Abuja bai ƙara ce mata ko uffam ba. Kuka Safiya ta yi shi har ta ji babu daɗi, kamar hawayenta za su ƙare. Taimakon Allah kaɗai ya sa ya iya ƙarasa tuƙin nan ya kuma kawo su gida. Yana fita daga motar ta biyo shi da sauri tana ba shi haƙuri. Za ta riƙe hannunsa ya ce, "Idan kika taɓa ni wallahi zan ɓata miki rai, sai kin yi da na sanin zuwa kusa da ni." Ya shige ciki ya bar ta a wurin. Nan Safiya ta zauna ƙasa a harabar gidansu a salube. Dan ƙafarta ta kasa ɗaukar nauyinta. Ba jimawa da shigarsa ya sake turo ƙofa ya fito ya fice, bata san ma inda ya nufa ba. Zayan dai tun daga ranar ya canza Safiya, wato ya ɗauke mata wuta. Suka koma zaman marina ko zaman doya da manja shi da ita. Baya shiga harkar ta, baya kula ta. Punishment sosai yake mata, amma in ta gaishe shi zai amsa yana ci gaba da tafiya. A lokacin ya maida kanshi wani irin busy machine saboda aiki. Dare da rana zane yake, yana baiwa kanshi wahala, yana ta zane-zane ba gajiyawa. In ya fita harkar neman kwangilarsa ma sai can dare yake dawowa. Safiya duk ta sha jinin jikinta cewa Zayan yana zargin Tsumburbura ya riga ya cika burinsa a kanta. Ta dai ɓoye masa ne, don haka gaba ɗaya Sofi ta tsangwami kanta, ta tsani kanta, ta rame ta zuge cikin kwana 3, ta tsani haihuwar baki ɗaya. Gashi ba halin ta kira kowa ta nemi shawara, don tamkar ta yi kirari ta daɓa wa kanta wuƙa ne a ciki, musamman Ammi da Malam, da tsine mata ne kaɗai ba za su yi in suka ji abin da ta aikata. Ta yi istighfar ta nemi gafarar Ubangiji ya fi so shurin masaki. Ta ce ko da wannan punishment ɗin na duniya Zayan ya barta ya ishe ta kankarar zunubinta. Yau ne Safiya ta kasa jurewa, Zayan ɓarin rayuwarta ne da ba za ta iya rayuwa ba shi ba. Duk ta rame ta zabtare ta dawo rabi, dama jikinta ba wani jiki ba ne na a zo a gani. Ganin za ta mutu a ɗaki da damuwa sai ta tunkare shi yau, ta same shi a master bedroom ɗinsu yana canjin zai shiga wanka. Safiya ta tsuguna a gabansa, hawaye na tsiyaya idonta ta ce, "Wajen ka na zo, zan yi ƙarin bayani, ko da ba za ka yarda da ni ba. Na rantse maka da Allah asibitin mata ne kawai na je a Kano don a duba lafiyata, a gano min me ya hana ni haihuwa. Dan na kasa gamsuwa da binciken wannan Dr. Muwadda ɗin. Dan ni dai ban taɓa jin wani abu wai shi PCOS a dangina na uwa ko na uba ba. Na yi tunanin in na ce maka daga gidan Aunty Dije zan je Kano asibitin Yaryan ba za ka bar ni ba, musamman da yake ka ce kana ƙara yi maka zancen koma asibiti, which I find it difficult to obey." Nan ma shiru Zayyan bai ce komai ba. Ƙoƙarin zagaye ta yake ya wuce toilet ta sake shan gabansa, ta rungume shi tsamtsam tana hawaye ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min Habibi, I can't actually explain exactly what happened to me that day. Amma abun ya fi kama da toshewar basira." Ya dago manyan idanunsa nan da nan suka kaɗa ya dube ta, sai da hantar cikin Sofi ta kaɗa, har yan hanjinta sai da suka hautsina da ganin ɓacin ran da ke kwance cikin idanunsa ya ce, "Safiya ke ce kuwa? Is it really my Sofi? Haihuwar da dole ake samun ta ne haka? Har da zan yi magana ta ƙarshe akai ki ce ta yi miki wahalar bi? Lallai shaiɗan yana son taka rawa a tsakaninmu akan maganar haihuwa. Kuma sai aka yi yaya bayan nan? Sai Tsumburbura ɗin ya ja ki ɗakinsa zai miki cikin haihuwa ki haihu, tunda ni mijinki ban iya ba, ko saboda ni na kasa saka miki kwan haihuwa ko?" Safiya ta kusa samun ɗan ƙaramin hauka a lokacin da wannan furucin nasa, da hanzari ta kai yatsu ta toshe kunnuwanta, kuka har da shishshika da majina ta ce, "Maganganunka sun yi min tsauri Zayyan, ni dai na rasa me ya same ni a ranar, amma na yarda shaiɗan ne. Na rantse da wanda raina yake hannunsa bai taɓa ni ba, ban shiga ɗakin da ya ce in shigo ba, na samu kaina da gudowa. Habibi, ko Ubangiji ana masa laifi a bashi haƙuri ya yafe. Why not you Habibi? Ka yi haƙuri ka yi min uzuri, ko da da uzurin ɓacewar basira ta wucin gadi ne kaɗai." Zayan ya ɗago ya kalle ta, Safiya ta ƙara fashewa da kuka ta ce, "Ka yarda wallahi komai nake don mu haihu ne Habibi. Ina son ‘'ya'yanka, ina son samun ‘'ya'ya daga gare ka ko da guda ɗaya ne. Shi yasa na zama desperate, amma na tuba daga yau na haƙura, na bi Allah na bi ka, ba zan ƙara zuwa ko ina ba sai da izininka." Ta maƙarƙare shi kamar kyanwa tana yamutsa shi kamar bebi a jikin uwarsa. Gaba ɗaya Safiya ta jefa shi cikin wani tunani haɗe da tausayinta, ya kuma gane da gasken gaske son haihuwar kawai take a ranta. In kuma bai taimaka mata ta samu ba, wata rana za ta jefa kanta a halakar da ba za ta iya fita ba, shi ma ta jefa shi, tunda an fara da bin ƙawaye bin gidan bokaye. Tun daga lokacin ne ya shiga tunanin neman solution ga wannan matsalar tasu, don hankalin Safiya ya kwanta. Shi ma ya huta daga kwazzabar da yake sha a wajen Mama Fatu akan zancen rashin haihuwarta. Ba dan rashin haihuwar Safiya ya dame shi ba, ko ya zame masa matsala a cikin son da yake mata, ko ya zama naƙasu a cikin rayuwar aurensa ba, sai dan kawai ya samu masu kwanciyar hankali. Dole ya sauka daga fushin nasa, ya sa hannu ya ɗago ta ya tallafo zuwa jikinsa, amma bakinsa da ya tafi yake sumbata ta kusfa kusfa. Bai yi shiru da yi mata nasiha ba akan ta bar wa Allah maganar haihuwa, dan shi ma ta fara saka shi a damuwa da son haihuwar.
A wannan ɗan tsakankanin Zayyan da Safiya baki ɗaya suka faɗa wani hali na soyayya samun ɗa ta kowace hanya. Duk iya tunaninsa ya rasa mafita akan yadda za su samu haihuwa. Ga Mama ta ƙara buɗe wuta da matsa mata lamba a ɗan tsukin nan da 'ya'yanta mata suke ta ajiye 'ya'ya. Don kuwa ta su Zara sun haife mata jikoki saura shi. Sun sake haifewa kowace karo na biyu su da aka yi auren su bayan bayan na Safiya. Maganarta da shi yanzu babu hira mai daɗi irin ta baya, kullum sai ƙorafi da shagube akan rashin haihuwar Safiya. Har fargaba zuwa gaida mama yake yi. Ba ta wata hirar arziki da shi kamar da, sai slogan ɗinta na gate cewa bakarariyar matarsa. Har yanzu dai babu labari, bata ga riba cin aurensu ba. Wannan magana da Mama Fati ta yi ta razana Zayyan da Safiya, wanda shi ya ƙara rura ɗimautarta da ɗokinta da son haihuwa. Abin da ya kai su ga yin bincike na ilimi akan yadda ake samun haihuwa da gaggawa ga mai matsalar lalurar PCOS. A garin binciken nasu ne a teburin likitoci daban-daban, kowane likita sai dai ya kawo shawarar cewa su yi IVF, wato fertilization da aka fi sani da shan haihuwa da harshen Hausa. Safiya duk da ɗokin abin ya cika ta, wato IVF ɗin, da wannan ne karo na farko da ta ji hope na za ta haihu. In dai dan kanta ne da ya fito daga jikinta kuma na Zayyan, to ko ta wace hanya ce tana maraba da samuwar shi, in dai addinin Musulunci bai haramta ba. Duk da haka ba su yi sauran amsa likitocin ba, sannan ba su gaya wa kowa ba, sai da suka yi nasu binciken na addini ta hanyar neman fatawa daga malamai daban-daban, sannan suka yi bincike sosai a yanar gizo suka tabbatar IVF bai da illa daga fuskar addini, da kuma tabbacin da suka samu daga likitoci na cewa kashi 25 zuwa 30 na attempt ɗin farko ana samun nasara. Da irin bayanin da ya yi wa Mama Fatu na cewa sun je asibiti shi da Sofi kuma suna kan zuwa har gobe, da bayanin da likitoci suka yi akan matsalar rashin haihuwar tasu, amma ya ɓoye sirrin matarsa inda ya ce an ce matsalar su unexplained infertility ne, shi da ita duk lafiya suke. Hakan bai sa mama ta tausaya ko ta tausasa kalamanta akan kaddarar Safiya ba. Ta ce, "Faɗi gaskiya kawai, ka auro juya babbana, ba wani unexplained infertility. Duk dai a shekaru kusan 8 da aure ta gagara haifa maka ɗa ko guda ɗaya, ai juya ce kenan, musamman da babu ɓari ba ɓatan wata mai nuna alamar haihuwa. Wannan makauniyar soyayya da kake yi wa ɗiyar alaramman nan ta yi yawa babba. Na faɗi na ƙara, me ribar ta? Ribar kowane aure ai haihuwa ce, tunda bata da mahaifa haihuwa kuwa aurenta babu riba a cikinsa sai asara." Ta kai ta kawo a yanzu Safiya ko gidan su Zayyan ya gagare ta zuwa, ba ta iya shiga sha'anin su na biki ko na haihuwa, ba ma sa gayyatar ta. Abin nasu babu kawaici, babu tausayi da alkunya. Kai sai ka rantse da Allah ita za ta halarci dan a mahaifarta. Idan kuwa ita yi kuskuren zuwa wani sha'ani na iyalin mama, kamar suna haihuwar 'ya'yanta Zaitun da Hatun da aka yi recently, yadda ka san mujiya haka take koma a cikin su saboda wulakanci da kaskancin da suke mata. Ga yada mata mummunar magana cikin habaici a gaban kowa akan rashin haihuwa. A koda yaushe suka yi waya da Ami kuka take tana labarta mata irin mawuyacin halin da take ciki da uwar mijinta da 'yan uwansa. Ami ba abin da za ta iya a kai banda ta kwantar mata da hankali. Kullum tausarta kawai take yi, ta ce ta ƙara haƙuri kan wanda take matsalar rashin haihuwa ba a kanta aka fara ba, ba kuma kanta za a ƙare ba. Kada kuma ta fidda rai, saboda yadda Safiya ke gaya ma Ami Hafsa ta halin damuwar da take ciki da dangin mijinta. Har auren Safiya ya soma fita daga ran Ami, don takan ce a ranta sam uwar Zayyan uwar banza ce, ba ta da ikhlasi, kamar ba ta haifi 'ya'ya mata ba ita ma. Amma a matsayinta na uwa ba ta nuna ma Safiya hakan, amma a ranta ta fara tsanar auren yanzu, don kwata-kwata Safiya ta rasa nutsuwa da farin ciki. Tsakaninta da mijinta lafiya ƙalau, amma zuciyarta ba daɗi. Duk da ganin zaman dole da take ciki da kowa da ke nesa da ita yake yi mata baya sa ta zama cikin nutsuwa. Yes, daga Safiya tana cikin daular miji, domin Zayyan kullum ƙara buɗa masa nasibi cikin harkokinsa Allah yake. Har wata 'yar ƙiba ya je ya aje ta musamman irin ta ƙasaitattun mazan Abuja masu murza naira da jin daɗin ta. Ita kuma Safiya kullum ka ganta kamar marar lafiya, kamar kuɗin guzuri, ba ta da karsashi da walwala a cikin tsararrakinta. Ya nutsa sosai ga tunanin mafita a gare su har zuwa lokacin da Safiya ta ƙara bijiro masa da zancen baya, wato buƙatar ta na su je wani asibitin kuɗi a Kaduna bisa shawarar da likitoci suka bata akan su yi fertilization. Sai ya shiga tunanin ko hakan za a iya yi kawai don Safiya ta samu kwanciyar hankali ta riƙe ɗa a hannunta, su kuma su huta da gori da fitinar Mama Fatu. A daren suna waya shi da mama, yake yi ma mama magana cikin damuwa. "Mama, yanzu saboda Allah kin ji daɗin haka? Mama, uzurawanki ga son Safiya ta haihu ko ta halin kaka ya sa Safiya fara tunanin mu yi IVF kawai." Mama ta tambaye shi cikin halin ka'in koyan kula ko me IVF ɗin nan, yayi mata bayanin cewa da shan da ɗa a mahaifa. Mama ta zabura ta ce, "To ba dai cikin zuri'ata ba, amma in kun ga shi zai fushe ku to ku je ku yi ta yi. In dai mutum ya ce ra'ayin Bature zai biye wa shi ya jiyo shi, dama kowa ya san halakakke ne, ko zai halakar ba ni Fatima ba."
Mama bata hana ba, amma ta nuna matsalar su ce yin IVF ɗin ba tata ba. Don haka shi da kansa ya yarda su je Kaduna a yi musu dashen, dan ita ce kaɗai last hope ɗinsu. Ba su ƙara bi ta kan mama akan zancen ba, suka shirya suka tafi Kaduna da niyyar a yi musu dashen haihuwa. A wani babban asibitin kuɗi a Kaduna, wai shi Nisa Fertility and Gynae Center Kaduna, aka yi ma Safiya da Zayyan dashen da IVF. Sosai suka tsaya suka nakalci ilimin abin ta yadda suka gane komai a kansa kafin su yarda aka yi mata. Ranar dashen, Safiya ta sha yar wuya wajen yi mata dashen IVF, amma ta daɗe tana gaya wa kanta babu wani daɗi a duniya da ya wuce samun ɗan kanka. Shi kuma uban gayyar ba ƙananan kuɗi ya kashe a kai ba, amma ya gaya wa kansa shi ma gara su haihu, wato su samu ɗan ko ɗaya ne a rayuwarsu, in ba haka ba ba zai taɓa samun kan Safiya ba, haka ma ba za ta bar su ba. Na farko, idan har ba haihuwan ta samu ba, ba za ta taɓa dawowa hijabi ɗinsa ta baya ba, ba za ta dawo musu da farin cikin da su irin na baya ba, da kulawar soyayyarta da yake ta kewa yanzu dare da rana. Shi ma kuma ba zai huta da ƙwarzabar mama da ta su yaya Zubaida ba, duk dai akan rashin haihuwar matar tasa. Ita ma Sofi ba za ta taɓa huta da gorinsu da wulaƙancinsu da habaicinsu ba, wanda ba sa ko gajiyawa. Abin farin ciki a gare su kuma shine kamar almara, daga attempt na farko, cikin ikon Allah watanni 3 da yin dashen nan aka tabbatar da zaunawar ciki na wata 3 a jikin Safiya Usman. Duk da cewa a mafi yawan lokuta kashi 25 to 30 cikin 100 na masu yin IVF a karon farko ne kawai ake yin nasara, amma yiwuwar nasarar na karuwa bayan an sake gwadawa sau da dama. Dole likitocin suka riƙe Safiya a asibitin har ta yin tsayin wata 4 don a samu cikin ya zauna da kyau. Hutu zalla Safiya ke yi a gadon asibiti, ta wanke 10 ta tsoma 5. Zayan ya ɗauki nauyin komai na kulawarta da hutunta. Samun miji tsaye akan damuwarka da bukatunka ma kaɗai irin Architect Zayyan Bello Rafin Daɗi ba ƙaramar sa'a bace ga ɗiya mace. Ta wannan fannin kam Safiya ta yi sa'a, ta kuma yi sa'a ta yi wa mata 'yan uwanta da yawa kwalele na sa'ar samun mijin da ya tara waɗannan qualities ɗin. Shi Zayyan a halayyarsa da ɗabi'unsa akwai kyautatawa iyali, he is a caring husband, bai da son kansa, bai da mugunta, abun hannunsa kakaf na iyalinsa da 'yan uwansa ne. Mutum ne mai kulawa, mai tattalin farin cikin iyali, sannan mai son ta da tausayinta da son kwanciyar hankalinta. In ka ɗauke matsalar mahaifiyarsa mama, mace mara kawaici da rashin mai da surukin da bai yi mata banata, da 'yan uwansa marasa kara da zumunci ga Safiyarsa, da ƙiyayya da raini gare ta maras dalili. To da sai a ce Safiya ta fi matar gwamna sa'ar rayuwar gidan miji kam, sai dai kawai matar gwamna ta nuna mata firɗa-firɗan motoci da kantameman gida da rashin hutu da rashin kwanciyar hankali. Yo, ƙiyayyar su maras dalili mana, don ta ko ina ta duba ta hanga dalilin ƙiyayyar mama da 'yan uwan Zayyan a gare ta, bata iya ta hango ta ina ta kuskuro su ko ta rage su ba. Bata ga hujjar su mai ma'ana na kinta ba, iyaka ƙoƙarinta kullum tana yi wajen kyautata musu. Duk wani abu da ya zama haƙƙin su ne a wuyanta, Safiya babu jinkiri tana ƙoƙarin sauke shi, ba sai Zayyan ya faɗa ko ya sani ba. Sosai cikin jikin Safiya ya bayyana kansa a watanni na 5 da yin dashensa. Safiya abin nema ya samu, wai matar ɗan sanda ta haifi ɓarawo. Zafi ta fi Zayyan so da ɗokin isowar IVF baby ɗinsu. Zancen nasarar IVF da suka samu ya kai kunnen maman Fati daga bakin yaya Zubaina, kasancewar komai Zayyan zai sai ya yi shawara da Zubaina. Yanzu ma ya damƙa mata alhakin fara haɗa musu kayan haihuwar baby ne, inda ya ce ta haɗa komai unisex don ya ƙi yarda ma a yi scan a gano masu jinsin jaririn. Ya ce shi komai Allah ya ba su abin so ne da ƙauna da tattali a gare shi, walau mace walau namiji. Safiya tun samun cikin ta bata je Katsina ba, kuma ba su haɗu da mama ba, dan Zayyan ya hana ta tafiye-tafiye tun fitowarsa asibiti, wato tun zaunawar cikin. Takan dai kira ta a waya ta yi gaisuwa da bata wani tasiri wajen canza matsayinta a gun mama. Don haka mama bata san cikin IVF ya kankama ba. Har sai da Zubaina ta zo ta same ta kan wani shiri ya kamata su yi na haihuwar matar Baffa, kuma in ce ko ta ba da dakan yajin haihuwa da sauransu, don dole su yi gagarumin shiri su yi duk abin da ya kamata a haihuwar babban mama ta farko bayan kwashe shekaru 10 ba a samu cikin ba. Ta ci gaba da gaya mama cikin farin ciki da taya 'yan uwanta murna. Yanzu kin ga mama, cikin taimakon Allah IVF ɗin da suka yi kamar da wasa ya zauna. Ina wuta mama ta jefa su shi da Safiya, dan babban ashir mama ta saki tana cewa Safiya ta ja mata ɗaga halaka saboda bakin cikin ta ta kasa haihuwa ta hanyar da Allah ya tsara, saboda tana bakin cikin kada ya auro wata ita ta haifa masa naturally. Mama ta taba zaton maganar da Zayyan yayi mata watannin baya cewa wai ta tunzura Safiya ga son yin IVF za su aikata din ba. Ta ɗauka magana ce kawai ta fatar bakin su, shi yasa bata wani hana su sosai tun a lokacin ba. Mama ta ce ita ko a zamanin jahiliya bata taba jin inda aka haihuwar ɗan halak ta hanyar dashe ba. Ta ce dan dashe ba cikin zuri'arta ba. Duk da Zayyan ya gaya mata tun kafin a yi, bata taɓa ɗaukar zancen wani serious ba, sai bayan da ta ji sun aikata ɗin kuma ya zauna. Ta fitini kanta da zage-zage. Zubaina ta rasa yadda za ta yi ta ganar da mama IVF ba haramun ba ne.
Ta ce a ranta, mama kamar yadda wadda ba ta yi ilimin zamani ba, ko a ce ta take sanin saboda son ranta. Mama ta kafe akan ra'ayinta na cewa ba dai cikin zuri'arta ba za a ajiye ɗan da shi. Har ita Zubainar mama ta haɗa su ta zage tas, ta ce ita ce babbar munafuka da ita kaɗai ake ƙulle-ƙulle. Ita da shi duk an saka sunansa a minjaye, su duka an shanye. To su kam, wato ita da sauran 'yan uwansa, sun fi ƙarfin gidan Alaramma. Nan da nan kuma mama ta figi wayar da ta kira Safiya don ta kasa haƙura da zancen IVF. Safiya na zaune a falonta, ta saka tsitsin cikinta a gaba, wanda kullum ta ji motsi a cikin sai ta ji tasbihi ta tsarkake ƙudura da iradar Ubangiji. Kunun gargajiya na tamba take sha a kofin mug, wayarta ta yi ruri. Ko da ganin yau mama da kanta ta kira ta, Safiya farin ciki ta ji mai yawa, ta ɗauka a dokance cikin matuƙar girmama har da rusunarwarta. Ta ɗauka sane da jiki mama za ta yi mata, don tun fitowarta daga asibiti ba su yi waya ba. Don ko kiran mama ta yi don ta gaida ta, mama ba ta amsa kiranta sai ta ga dama. Kuma ga yau ta kira ta da kanta ba sako ba. Don haka yau Safiya da ta ga kiran mama cikin wayarta ba ƙaramin farin ciki ta ji ba. Amma tana ɗagawa da sallama jin gurnanin mama kaɗai ta cikin wayar yasa ta ji gabanta ya yi mummunar faɗi. Ta haɗiyi miyau da ƙyar tana amsa wayar mama cikin ladabi mai girma. Mama ta basar da gaisuwarta da ladabinta ta ce, "Sannu hakimar baffa, babbar mace hakima a gidan baffa, ko in ce sannu hakimar ɗan dume 'yar malam jikar Alaramma. Ni ba kira na yi don mu gaisa ba, kira na in ji dalilin kawo min ɗan dashe cikin zuri'ata mai tsafta. Ashe ƙaryar malanta kuke, babu sanin Allah cikin lamarinku. Ki gaya min ayar da ta ce in ka kasa haihuwa ka yi dashen ciki, ko wadda ta ce dashen ciki ya halatta. Zan so ƙwarai sanin dalilin ki na baiwa kanki abin da Allah bai ga damar baki ba, saboda tsoron kada baffa ya sake ki ne, ko don kada ya ƙara aure da wadda za ta haihu? Da zai ɗayan biyun waɗannan ɗin da tuni bai yi ba, yau kuke tare da shi ko yau aka fara jiran haihuwar taki? Shin ana aure dole ne Safiya, ko babbana shine autan maza da kika bi kika laƙame masa haka, alhalin ba za ki amfana da shi komai ba? In kina nufin 'ya'yan da shi zaki ke kawo min cikin jikokina kuma in amsa, kin yi kuskure, dan ba zan amsa ba. Ba dai ni Fatima ce zan goya ɗan da shi a bayana da sunan jika ba. Na haka tun wuri ki nemi kakar ɗiyanki in kin haifa a can ɗan dume, ba ni Fatin Bello Rafin Daɗi ba, don ban yarda da halaccin haihuwarsu a addinin Musulunci ba." Safiya kasa karasa sauraron mama ta yi, ta saki waya akan kujera tana fidda hawaye. Bacin mutuncin mama gare ta ne yasa ta kuka ba, face jin a fakaice mama na son tabo mutuncin iyayenta, cewa ba su san Allah ba, alhalin su ko sanin an yi da shan ma ba su yi ba. Zayan bai san da wannan wayar da mama ta bugo wa Safi ba, ita ma kuma bata gaya masa ba. Ita kaɗai ta bar abin a ranta ta yi ta cinta, wanda ya sababba mata samuwar damuwa kuma. A rashin saninta shi ma mama ta kira shi har gabanta ta yi masa nasa wankin babban bargon akan dashe da suka yi kwatankwacin nata. A ƙarshe ta gaya masa cewa wannan ɗan ko an haife shi ba jikanta ba ne, na Alaramma ne shi kaɗai. Magana nan ta yi masa zafi ƙwarai, mama na son sheganta masa ɗa ne tun ba a haife shi ba ko yaya. Wannan cikin da yadda yake son sa tun bai zo duniya ba, ya kiɗima ya shiga ruɗu, ya shiga tashin hankali mai yawa akan kalaman mama. A iya saninsa ya gaya wa mama zancen za su yi IVF, kuma bata yi wani mummunan umarni a kai ba, cewa ta kawai in sun ga shi zai fushe su to su je su yi. Da haka tun da ya dawo gida a ranar Safiya ta kasa gane kansa, amma ko da wasa bai gaya mata komai ba akan zuwansa Katsina. Ita ma kuma ta ja bakinta ta yi shiru, bata gaya masa wayar da suka yi da mama akan cikinta ba. Haka kowannensu ya bar abin a ransa yana damunsa har zuwa sanda suka manta da shi suka ci gaba da shirin taryar bebi ɗinsu, shirya wata irin soyayya ta daban ga yaron ko yarinyar tun bai zo duniya ba. Cikin Safiya ya shiga watanni na 7 ƙarƙashin kyakkyawar kulawar likitocinta, kulawarsu, tattalinsu da burinsu duka ya koma kan cikin. Wani abin mamaki, Zayan ɗin da a baya yake cewa bai damu da haihuwa ba, sai gashi da aka yi wa Sofi da shan ɗan sai ya zo ya fi kowa son shi. Har ɗakin da bebin zai rayu bayan an yaye shi daga nono Zayan ya ware a kusa da nasa shi da Safiya. Ya zuba komai na buƙatar yara. Mama Fatu dai ko me yasa daga baya bakin ta ya mutu akan batun cikin. Bata ƙara aibatawa ba bayan wancan wankin babban bargon da ta yi musu. Ganin dukansu sun ɗauke mata ƙafa. Wannan ya biyo bayan ranar da ta yi arba da Safiya da turtsetsen cikinta a gabanta, aka ce uwa uwa ce ba a sake ki sai dai uwar ɗaki. Shi da kansa ya haƙura da abin da mama ta yi masa, ya ɗauko Safiya da tsohon cikinta musamman ya kawo ta don ta gaida mama. Daga ranar da bakin mama da na 'ya'yanta ya yi la'asar daga gorin Sofi ta kasa haihuwa. Sun yarda ko yaya ne dai ashe akwai ƙwan haihuwa irin na kowace 'ya mace a jikinta. Suka gasgata jita-jitan da suke ji din na cewa tabbas ta samu ciki daga bakin Zubaina, wanda a da suka kasa yarda da gangan. Saboda a ranar ta same su baki ɗaya a gidan mahaifan nasu banda Zubaina, suna tsaka da family meeting kamar yadda suka saba tare da Baban Murtala akan haɓakar estate ɗinsu na nan Katsina da sauran fannoni na ci gaban rayuwarsu da ta 'ya'yansu masu tasowa.
Baba Murtala, wanda shine makwafin ubansa a halin yanzu, duk meeting ɗin da suke yi a ƙarshen kowane wata, inda yana gari, da shi ake yi. Akan rayuwarsu da ta 'ya'yansu da ta estate ɗin 'ya'yan mama ake meeting ɗin a kowace Asabar ɗin ƙarshen wata, inda Baba Murtala yake shige musu gaba a komai don kula da haɓakar dukiyarsu da ci gaban rayuwarsu. Duk da mama ta amsa gaisuwarta ta kuma ganta da tsetsetsen ciki, ta kasa cewa a ranta, "Alhamdulillah, Baffa zai haihu." Haka ta kasa cewa "Allah ya raba lafiya," saboda can a ƙasa ranta tana jin wani iri babu daɗi.